Of John chapter 8 verse 32 that they should seek for the truth. Wannan aya ce ta Bible. Akwai Bible na Larabci, ina da shi. Suna amfani da shi su kira namu mutane zuwa ga addini, to amma mu ba mu kiransu ga namu addini. Yace ka san gaskiya, gaskiyar nan sai ta sa ka zama ka ɗiyautar da kanka. Wato ka yi ƙoƙari ka gano gaskiya don ka bi ta. So with this, I call my brethren Christians that you should try to know the Quran. Let the Muslims read the Quran to you. Hear the Quran. Hear what the Quran says. You see, there is one of the biblical quotations where it is mentioned that there are so many miracles, signs and wonders performed by Jesus Christ, the Son of Mary, that cannot be found where? In the Bible, that cannot be found in this book. Akwai abubuwan ban mamaki da mu'ujizozi da yawa da Annabi Isa ya yi wanda ba a samun su a cikin Bible, in ji Bible kai ne ya faɗi haka. Ba a samun su a ciki. Ina za a same su? A cikin Alkur'ani. You will find these missing miracles of Jesus Christ, the Son of Mary, in where? In the Quran. You don't have anything that explains that Jesus Christ, the Son of Mary, speaks while he was in the cradle. He was a boy. When he was born, he speaks to the people. You don't have it in the Bible. But we have it in the Quran. So it is one of the miracles performed by Jesus Christ, the Son of Mary. He speaks while he was a child. So you can find it where? In the Quran. So you should seek the truth so that the truth shall set you free. The same thing in First Thessalonians chapter 5 verse 21, I read from the Arabic Bible. It says, "Imtahinu kulla shay'in wa tamassaku bil hasan." Imtahinu kulla shay'in wa tamassaku bil hasan. What does this mean? It says, prove all things and hold fast to that which is good. Ku binciki kowane al'amari sai ku bi abin da an mahi gaskiya daga cikinsa. Ku binciki musulunci sai ku bi abin da an na gaskiya a cikin musuluncin nan. Ayar Bible ce ke kiran ku cewa ku yi ne ku binciki gaskiya sai ku bi ta. Kowane abu ku bincike shi sai ku bi mafi kyawu da ke cikinsa. Kamar ayoyin Qur'ani da suke ta bayyana muna ba abin da ya yi kamar wanda yake bin abin da an mahi kyawu shine Alƙur'ani. Ba wanda ya kai shi. Saboda haka waɗannan kiraye-kiraye ne a cikin Bible naku don ku gano cewa ya kamata ku binciki Alƙur'ani ku gano abin da an gaskiya cikin Alƙur'ani. Haka zalika har a cikin Matta Sura ta 7, Matthew kenan, aya ta 7 zuwa ta 8, zan karanta daga Bible na Turanci. Yace is'alu tu'tu, itlabu tajidu, iqra'u yuftah lakum. Yace me? Is'alu tu'tu, ku tambaya za a ba ku. Duk abin da ba ku sani ba, ba ku gane ba, ku yi tambaya. So a cikin coci ba a tambaya. In our churches, no questions. So this is a verse from the Bible which instructed the Christians to be asking questions on what they don't understand. They should ask questions on what they don't understand. Huh? Is'alu tu'tu. You should ask and it will be given to you. Itlabu tajidu. You should seek and you will find. Ku biɗa za ku gano. Ku biɗi abu, za ku gano. Iqra'u yuftaha lakum. Knock and it will be open to you. Ku kwankwasa ƙofa, za a buɗe muku. Wannan duk isharori ne masu nuna ku kanku ku tayi tsaye ku nemi gaskiya. These are all synonyms calling to you, our brothers, that you should stand fast and seek for the truth. Try to find out the truth about the religion of Islam. As we are saying always, in one of the chapters of the Bible, the book of Isaiah, chapter 29, verse 12. This chapter is calling or saying something about a prophecy of the coming and advent of the last of the spiritual teachers from Allah. Ishaya'u Sura ta 29 aya ta 12 tana magana game da zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan, this can be found in the Old Testament of the Bible because Isaiah is from Old Testament of the Bible. Me yake faɗi a cikin Bible? Zan karanto daga na Larabci. Bari in bar shi har zuwa gaba again. Isaiah chapter 29 verse 12. Sura ta Ishaya'u aya ta 29, Sura ta 29 aya ta 12 yake cewa, "And the book is delivered to him that is not learned, saying, 'Read this, I pray thee.' And he said, 'I am not learned.'" This is from Isaiah chapter 29 verse 12, talking about a certain book revealed to somebody. And he was instructed to read. And he keeps saying, "I don't know how to read. I don't know how to write." An saukar da littafi zuwa ga wani wanda bai iya karatu ba da rubutu, ana ce mai karanta, yana cewa bai iya karatu ba. A cikin Sura ta Ishaya'u, littafin Ishaya'u, Sura ta 29 aya ta 10. An saukar da littafi zuwa ga wani wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, ana cewa karanta, yana cewa bai iya karatu ba. In this, we have three questions to ask ourselves and to also ask our brethren. Who is this person that the book is revealed or is delivered to? Who is he? Wane mutume ne wanda aka saukar da wannan littafin zuwa gare shi? Cikin tambayoyi guda uku da ya kamata mu yi kanmu kuma mu yi ma 'yan uwanmu da muke zaune tare da su, Kiristoci da Yahudawa. Wane ne wanda aka saukar mu littafi wanda bai iya karatu bai iya rubutu ba? Wane na? And who is instructing him to read? Sannan wane ne ke ce mai ya karanta? Wane ne ke ce mai ya karanta? And what is the book that was revealed? Sannan wani littafi ne an ka saukar? Tambayoyi uku. Ku musulmi ya kuna da amsa ku? Wani littafi ne? Wani annabi ne? Wane ne ke ce mai ya karanta? Mala'ika Jibril. We the Muslims in our midst, we have answer to what comes in Isaiah chapter 29 verse 12, that the book is no other book but Quran, the last scripture from Allah. And that person is no any other person but Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And the person that instructed him to read is Archangel Gabriel.
He is the angel instructed with coming with revelations to numerous and various prophets of Allah subhanahu wa ta'ala. If this is not enough for you, there is also the book of Deuteronomy, chapter 18, verse 18. Wannan ma a cikin Tsohon Alkawali ne. Deuteronomy, Sura ta 18, aya ta 18. Allah yake magana, "And I will raise a prophet unto them like you." Allah yana magana da Annabi Musa. God is talking to Prophet Moses alayhi salatu wassalam, and he said, "And I will what? Send a prophet unto them who is like you." I will send a prophet unto them like you. Zan aiko annabi mai kama da kai a cikinsu. Allah yake magana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Zan aiko da annabi mai kama da kai a cikinsu. There are numerous interpretations by numerous scholars, by numerous Christians on this particular verse of Deuteronomy 18:18. Akwai bayanai da dama da wasu suka yi daga cikin malamai da kuma wasu daga cikin Kiristoci akan wannan aya. Wani annabi ne an mai kama da Annabi Musa? Who is that prophet that is similar to Prophet Moses? Some are saying is Jesus Christ, the son of Mary. Wasu na cewa Annabi Isa ne daga cikin Kiristoci. Muka ce a'a, ba Annabi Isa ba ne. We the Muslim will say it's not Prophet Jesus alayhi salatu wasalam. Why? Because Prophet Moses alayhi salatu wasalam is not similar to Prophet Jesus alayhi salatu wasalam. They are not similar. They are not similar. What are the similarities between Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam and Moses alayhi salatu wasalam? There are numerous similarities. One is that Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, he married and he beget children. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aure kuma ya haihi ɗiya. Haka Annabi Musa ya yi aure kuma ya haihi ɗiya. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam migrated from Mecca to Medina. As likewise, Moses migrated from Egypt to Madian. Annabi Musa ya yi hijira ya bar Misira ya tafi Madayana. The same thing, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he rear cattle, or he rear sheep, or he rear animals. The same thing, Prophet Moses alayhi salatu wasalam, he also rear cattle or animals. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kiwon dabbobi, haka Annabi Musa ya yi kiwon dabbobi. And a book was revealed to Prophet Moses in totality, and a book was revealed to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in totality. An saukar da littafi zuwa ga Annabi Musa ɗungurungun, gashi littafi at-Taura. Haka zalika an saukar da littafi Alqur'ani zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dara akwai abubuwa dai da yawa waɗanda suke na similarities ko na da waɗanda ke nuna haka. Sannan abu na ƙarshe a wannan babin shine littafin Yohana, Sura ta 16, aya ta 12 zuwa ta 14, wanda wannan littafin zan karanto na Larabci daga Bible na Larabci. Annabi Isa ne yake magana da kai ne, yana magana game da zuwan wani wanda ya kamata su jira.
Me yake cewa? Yace inna li umuran kasiratan aidan li aqula lakum. Inna li umuran kasiratan aidan li aqula lakum. I still have many things to say unto you. Ina da abubuwa da dama da nake so in faɗa muku. Yake faɗa mabiyansa a lokacin da yake da rai. Walakin la tastati'una an tahtamiluha al'an. But you cannot bear them now. You cannot bear the burden now. Ba ku iya ɗaukar su yanzu. Ba ku iya ɗaukar su yanzu. Sai ya ce me? Sai ce wa amma hina ya'ti zaka ruhul haq. But if he, the spirit of truth, is come, amma idan shi wannan amini na gaskiya ya zaka, ya zaka, idan shi wannan amini na gaskiya ya zaka, domin wasu suna cewa, some of the Christians are saying it is the Holy Spirit, cewa wai a'a, ai ainihin mala'ika Jibrilu ne. A'a, ai mala'ika Jibrilu shina nan a wannan lokaci. Wanga wanda ake magana zai zo kenan, bai taho ba, amma lokacin mala'ika Jibril yana nan. Ya ce wa amma hina ya'ti zaka ruhul haq, amma idan shi wannan amini na gaskiya ya zaka, fa huwa yurshidukum ila al-haqqi kullihi. He will guide you into all truth. Zai shiryar da ku zuwa ga dukkanin gaskiya. Zai shiryar da ku zuwa ga dukkanin gaskiya. Zai zo da sako muhimmi, sako gamamme. Li'annahu lan yatakallama min indihi, because he will not speak from his own desire. Bai magana akan kashin kai nai, kamar ayar Qur'ani da take magana, la yantiqu anil hawa, annabi baya furuci akan son rayuwarsa. Shi yasa duk abin da manzo Allah ya zo mana da shi, to mu karɓa, mu riƙe shi jabau, kar mu yi wasa da shi. Da an ce annabi ya ce, ka ce ka yarda. Wanda duk ya tsaya gardama da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to dan wuta na, wuta ta yake sai makai ne. Li'annahu lan yatakallama min indihi, he will not speak from his own authority. Bai magana daga ainihin kai ne abin da ya kaso, bal kullama yasma'u yatakallamu bihi, sai dai duk abin da ya jiya to shine zai faɗa. Wa yukhbirukum bi umurin atiya, and he will tell you about the judgment to come. He will tell you about the day of Qiyamah. He will tell you about things to come. Zai ba ku labari game da tashin kiyama, zai ba ku labari game da wasu abubuwa da za su zo. Duka wane ne wannan? Bal ya ce menene? Wa yukhbirukum bi umurin atiya zaka sayumajjidni, and he will glorify me. Sannan zai girmama ni, zai bani daraja, zai faɗi maganganu masu kyau game da ni. No Muslim is a Muslim if he does not believe in the message and the prophethood of who? Jesus Christ, the Son of Mary. No Muslim will insult Jesus Christ, the Son of Mary. If a Muslim insult or say any words that shows molestation or anything that has to do with defamation of character to who? To Jesus, the Son of Mary, the verdict for that Muslim is blasphemy and he will be stoned to death. Hukuncin kisa ga duk wanda ya ɓaci ɗaya daga cikin annabawan Allah, Annabi Isa yana daga cikinsu. So, we the Muslims, we are not enemies of Jesus Christ, the Son of Mary. And our prophet is glorifying, showing affection, saying words of goodness about who? About Jesus Christ, the Son of Mary. So, ɗan uwa ya zauna ya yi tsaye, Kuma ya kamata in tsaya. Akwai abubuwa da dama, akwai musamman littafi sukutun na Bible wanda ake kira Gospel of Barnabas. Wannan littafi surori uku nashi, a cikinsu akwai sunan Muhammad, cewa wani annabi zai zo mai suna Muhammad. Muhammad ɗin ɓaro-ɓaro rubuce, Gospel of Barnabas. Barnabas shi ma ɗaya daga cikin mabiya ne na Annabi Isa alaihi salatu wassalam, amma daga baya kashe shi sun kai, don shi bai yadda da magana cewa Annabi Isa dan Allah na ba, sai dai manzon Allah. Kashe shi an kai. Barnabas suna ne na ƙwarai Joseph ga Turanci, amma suka sa mai Barnabas. Da shi da wannan Paul ɗin nan da ya lalata Kiristanci, shi ma wannan Paul ba lokaci akwai inda yake in dai Annabi Isa bai mutu bisa gicciye ba, to duk addinin ka da muka yi aikin banza na muka. Ya faɗa mu Kiristoci da kai ne ga cikin rubuce-rubuce ne, ina da rubutun nan. Ya ce in dai har Annabi Isa bai mutu akan cross ba, ba gicciye shi ba, ya taso, to duk addinin ka da muka yi aikin banza na muka, ƙarya ɗaya ta muka biya. To da irin wannan za su ɗauko su ɗora bibin ire-iren waɗannan, da sun samu kansu cikin musulunci. So yan uwa musulmi, abubuwan suna da yawa. Abinda muka waɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskuren mu, Allah shi yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.